Ga kuma babban ruwa da Annabi ya buga masa stamp, ma'u Zamzam lima shuriba lahu. Ka ɗauka kawai kai niyyar abin da za ka sha da shi kuma ka samu waraka. Wannan ni'ima wace iriya ce? Kai fa tabarakallahu ahsanul khaliq. Sperm ya shiga, an samar da halittar Allah ta tabbata a jikin ɗan adam. Ku yi haƙuri ‘yan uwa, idan na zo nan gurin ina yin wata dajiya. Ana samun wata matsala, kusan mu ce yanzu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rashin haihuwa ko lalacewar ƙwayar halitta. Da ba mu san wannan ba. Wai me ya kawo yawan wannan abin? Kusan yanzu masu magani, ko in ce duniya, da wannan take samun kuɗi. Ko a cikin satin nan akwai macen ta ce, "Wallahi malam, na kashe ya kai miliyan 10 a dashe kawai, kuma na yi ya ɓaci, na yi ya ɓaci, a dashe kawai 10 miliyan naira." To yaƙin babba ne, kuma mu gano shi. A iya ciye-ciyen da muke kaɗai, ta nan ake yakan mu wallahi. Biskit ne, madara ce, alewoyi ne da makamantansu. Akwai abin da ake kira genetic engineering, akwai genomutation, akwai genotherapy, akwai genotype, akwai genetic disorder. Haka suke genet ga sunan abubuwa ne, ƙwayoyin halittar gado. Yau za a iya canja halittarka daga wannan halin ka koma lafiyayye ne ka zama mara kyau. Taka za a samu alheri ko kuɗi a gurinka, ba alheri ba, a cutar da kai. Amma me ke faruwa? Inda za ku gano haka, abu ne muke ci, abu ne muke ci ya lalata ƙwayayen halittarmu, abu ne muke ci ya lalata ƙwayayen da suke samar da ƙwayayen halitta, abu ne muke ci ya ba mu wani irin mummunan ƙarfin zafi a iya fatar marena. Ba a so ta huce daraja 8. Da ta haura daraja 8, za ta hana ka samun ɗa. Yawun bakinka da kake gani, iya ƙuran nan, wallahi azimu za ta iya kassara yawun bakinka. Da abin da ka ci i zama sperm ɗinka a lalace. Ƙwaƙwalwarka tana iya kassara ka, ka kasa haihuwa. Uwa uba, kasan mafitsara, da an samu ƙwayar halittar da ta tsaya a bladder opening, shine ƙofar saukar fitsarinka, sperm ya taho, fitsari ya ɗago, tana iya sanyawa a samu rashin haihuwa. Akwai wani ɗan jaka da Allah ya ajiye a jikin tirken fitsarin, ana kiransa bulbourethral gland, wanda ke ɗauke da spermatorrhea, ba spermatozoa ba, haiwa a ma'i'ul mazai, ruwan mazi. Idan wannan ruwan mazin ya lalace, da zai fito, ana buƙatar ya zama shara, wanke bututu. Idan ya ratsa bai wanke fitsarin da kai ɗazu ba, idan sperm ɗin ya fito, gafi da zarni da ƙarfin fitsarin narkar da halittun yake yi, taka ba za a haihu ba. A jikin ƙwallayen maraina a bayansu, Allah ya ajiye wata camba da ake kiranta epididymis, albarbakhiyin nuɗufa, matattarar ruwan ƙwayayen halitta da ƙwayayen halitta. Akwai halittun da Allah ke sakowa su dinga share gurin, suna wanke gurin, suna goge gurin a duk ƙarshen wata. Idan sperm ɗin bai fita ba, sai su shanye shi, su lalata shi. Shi ma ana iya samun irin wannan matsalolin. Shi isa da yawa za ku ga an zo gaban mutum an ce, "Ba ni da ƙwayayen halitta, ko sperm ɗina ya zama watery, ruwa, ko kaza ko kaza," sai ga ana ta kama kama. Wannan ina jan hankalinmu mu masu magani, mu fa ƙara bincike tsakani da Allah.
Mu ƙara dubawa tsakani da Allah. Idan mun zo wannan kawai abin da za mu bayar, sperm ɗin ya tsatsafo shi za mu bayar, ko kuma sinadaran kariya. To yau kuma ga abin nema yake ya danne mawadata, wasu suna so babu haihuwar, wasu ba sa so. To waɗanda suke so yaya za mu musu? Kuma ga maganin a gargajiyance amma ba sa sha. Idan na yi wata kyauta a yanzu sai a karɓe ta hannu biyu. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ɗan uwa wanda ike sauraro na da wanda ya zo abokin ilimi da mata, ku rubuta abubuwa guda huɗu, abubuwa guda huɗu, kuma ku sarrafa su ta fuskar hanya huɗu ko biyar. Abubuwan nan guda huɗu, ku ɗauko turaren zaiti, ganyensa, ganyen turaren zaiti, za a samu kuɗi da wannan madarar kuɗi. Ko mutum ya sha maganinka ko bai sha ba, ga yadda za ka samu alkhairi kuma ka samu waraka. Ganyen turaren zaiti, sai ganyen darbejiya, sai ganyen shuwaka, sai ɓawon leman zaƙi wanda ake ɓarewa a watsa, tattaro shi. In kana so ka burge ni, 25, 25, 25, 25% ya zama 100%. Kwano ɗaya, kwano ɗaya, kwano ɗaya, kwano ɗaya, 100%. Ƙaramin kwano, ƙaramin kwano, ƙaramin kwano, ƙaramin kwano, 100%. Cokali 10, cokali 10, cokali 10, cokali 10, haɗa 100%. A wata roba ce nan za ka auna 10, wannan 10, wannan 10, wannan 10, 100%. Wannan kaɗai idan ka ajiye shi, ka je wajen su ciyaman, shugaba, president zan ce, su koya maka yadda za ka dafa wannan da kwantitin da za ka yi sabulu a gidanka. Ruwansa shi ne ruwan dafa gamin gamayyar sinadaran haɗa sabulu, ko na ruwa ko na wanka. Idan ka haɗa wannan sabulun, wallahi duk ƙwayar cutar da take wajen jikinka da cikin jikinka sai ka ragargaza su. Sabulu kawai. An ji abu na farko? Ka zuba su a cikin ruwa ka tafasa, ka fito da kanka iya gangan jikinka, ka tuɓe, ka yi siracen waɗannan kaɗai. Don Allah daga yau a fara, ba sai an sha ba, ba na so a sha. Su waɗanda ba sa son shan maganin kar su sha, amma su wannan kar su sha su mutu. Tunda an sha maganin gargajiya mutuwa ake, ko ba haka ba ne? Da ajiyar da za ka yi, da ajiyar da za ka yi, kak, la haula wala quwwata illa billah. Malam, wannan sinadarin idan ka zuba shi a ruwa ka girgiza, in za ka kwanta bacci, samo irin roban nan wadda ake feshi da ita, fesa wa kafarka dama da hagu, ka sa safa, ‘ya'yanka fesa musu a haƙafa, ka sa musu safa, ka fesa a hannu da safe, su ji yadda za su ji, iya ƙafa da hannu kawai. Idan mutum ya kamu da ciwo a ƙirjinsa, kai mace idan tana da matsalar kansa, zuba shi a ruwa ka girgiza, a tace, a samu abun feshi, kansa ko ta mamace ko a ina ne, dinga fesawa a gurin sau 4 a rana, safe, rana, yamma, dare, ku ga ikon Allah. Wannan abin shine wanda da za ka yi ajiya, a ce za ka ajiye abinci, ka zuba shi a ƙasa, ka samo rariya, ka zuba garin a ƙasa, ka samo wata rariya ko abin tata, ka shimfiɗa a ƙasa, ka zuba abincinka a cikin firinji, Irin su tattasai, irin su tumatiri, irin su lemo, irin su waye, wallahi ba ƙwayar cutar da za ta shiga sai ya farfasa ta. Idan kai yana ciwo an rasa gane masa ta ko'ina, wannan abun feshin dinga fesa, ka ce mutum ya rufe idonsa, ka feshe kansa da shi, ka ga abin da zai yi. Ko taɓin hauka ya samu. Yau rana ce ta firjajin fito da fa'idar magani, ɗan uwa ne suka gayyace ni. A ba ka sha, zauna kanka sha. To ga abin da shi in ka fesa zai shiga jikinka ya aiki. Mun yi sabulu. Mr. President ya san yadda ake mai na shafawa. Ɗan uwa, ka je ka tambaye su yadda ake tsara mai jelly ko oil da wayannan garuruwan guda nawa na faɗa ne? Da Allah, da wanne da wanne? Ganyen zaiti, dogon turaren nan, an gane, eucalyptus, da ganyen darbejiya, da ganyen shuwaka, da ɓawon lemon zaƙi. Wallahi duk kansar da take addabar ɗan adam, hatta da yadda za a dafa shi, yanzu sunan masu maganin sun ma gano yadda za su dafa kayansu a sha shi cikin kwanciyar hankali. Ciki ga ƙwayar cuta tashin hankali, waje ga ƙwayar cuta tashin hankali. Idan ba irin wannan muhadarar ba, gaya min abin da nake ci na ɓoye nake amfani da shi na fito da shi cikin al'umma. Firzajinsa iya wannan kaɗai ya isa ka yaƙi cututtuka barkatai. Ba zan ce ga magani, ga magani mai maganin cuta 100 babu ba, amma Allah ya san abin da na faɗa, masu ilimi kuma sun san me na fito da shi. Ingila da Amerika, abu biyu ita ta haɗa, Ingila and America. Eucalyptus da neem tree, ganyensu, darbejiya kadai da turare shi kadai ta hada a matsayin maganin kau da annobar ƙwayar cututtuka a duk inda suke zatanta. In dai kaga ana feshin bola, da wannan ake yi. In kaga ana feshi a asibitoci, da wannan ake yi. In kaga ana feshi na sauro, da wannan ake yi. In kaga ana feshi a kwata, da wannan ake yi. In kaga ana feshi a gona, da wannan ake yi. La ilaha illallah. Wallahi duk ƙasashen nan ba inda ba su tabbatar da cikakkiyar rijistar wannan maganin guda biyu ba. Mu kuma Najeriya ta ce ku ƙara da guda biyu, ɓawon lemo da shuwaka. Ka shiga ɓawon lemo ka ga me Allah ya ƙunsa a ciki. Ka shiga cikin shuwaka ka ga me Allah ya ajiye. Ita dama al'ada ba ta haɗuwa da ƙwayar cuta, ƙwayar cuta ta kai. Ita shuwaka da Allah ya ƙaddara ake shanta, in ka sha a ce ɗaci na lalata hanta. Mata, kuna ji na, ku kauda annobar infection da wannan. Idan yaron ku bai da lafiya, don girman Allah ku dafa wannan ku dinga yi masa wanka da shi. Ku yi sau uku a rana, safe, rana, dare. Cutar da aka rasa gane mata gaba ɗaya. Kai, idan ba dan ba sai in ce a nan zan tashi daga makarantar. Saboda me? Saboda wanda ya kaddara zuwa na ya san abin da na baku. Masu ilimi a cikin nan sun san abin da na bayar, amma ya ake haɗa shi? Fas'alu ahlaz zikiri in kuntum la ta'lamu. Na faɗi nau'in ƙwayoyin cututtuka. Abu ɗaya ne, abu ɗaya ne, abu ɗaya ne jama'a. Wani ba America izo cikin ƙasar nan Najeriya ziyara wajen wani abokinmu, ya je gidansa, ɗansa ya fito kansa ya yi daɓa-daɓa da ƙuraje.
Darbejiya ce kaɗai a ciki. Ice ya kana da wannan, kabar wannan ƙurajen na kan yaron nan naka ya rinja. Ice menene wannan? Ice ne wannan neem tree. Ina da certificate ɗinta da ɗan Indiya ya ba mu training a kanta. Iya ita kawai ya gaya mana meye amfaninta. Iya darbejiya kaɗai da Najeriya za ta ɗauke shi ta dinga amfani da shi, ta sarrafa yadda aka bamu, wallahi malam, annobar da za a kawar a ƙasar Najeriya ba kaɗan ba ce. Amma nesan takama ake da shi. Kai, ɗaci lalata hanta yake. Saboda kan ma ka kusance shi ka warke. Kar ka kusanta ka warke, a'a, ɗauki kuɗin ka kai asibiti. Shekara 2 da ta gabata an kirawo mu Abuja, da ni a ciki, wani secret meeting muka yi. Sai aka ce Najeriya shekaru 2 da suka gabata an yi kiyasin 'yan Najeriya wanda aka san su da waɗanda ba a san su ba suka fita neman lafiya, Najeriya ta rasa 8 billion dollars na magani kawai. 8 billion dollars. Don Allah ku ji, shekara 2 da ta gabata. To shekara 2n nan da ta hau kan waccan, ka ɗauka ita ma ta tafi, a shekara 3 an samu asarar nawa? 20 24. To malam, me ba za a yi ba da nan? Kuma abin haka yake. Yaya za a yi a rage tarsashi na fita da wannan kuɗin? Muka ce ai mutane mun rage, mun sa an rage. Yau in ka je siyo kukar miya, da ₦100 ce, yanzu nawa ce kwano? Kuɓewa ₦120, nawa ce yanzu kwano? Da zogale a wulaƙance yake, da soɓo a wulaƙance yake, duk waɗannan ga citta-citta ma ta kwanan nan. Ba wani abu ba ne. Me suka ƙunsa? Me aka gano a cikinsu? Wane irin shi isa yanzu muke shan tsadar wasu abubuwa ɗin? Ai da can an san fa'idojin, aka liƙe hanci da baki da rufe ido ko? To yanzu kuma masu magani suke ta fito da abin, ake ta samun nasara. Yanzu dai na zo na ce maka, duk macen da za ta haihu, duk macen da za ta haihu aka ce ruwan haihuwarta ya ƙone, amniotic fluid ɗinta ya lalace, akwai abin da ake kira oxytocin hormone, ruwan da zai sa yauƙi, laushi da sauransu. Wallahi kuɓe wannan idan za a sha lafiya lau, immediately ike dawo da wannan ruwan haihuwar. Iya kuɓewa fa kawai. A wani gurin kuka, a wani gurin karkashi, ashe yauƙin cell ɗin da yake fitar da yauƙin, ashe shine sinadarin, ba wani abu ba ne. Yauƙin shine sinadarin. Da za ka ɗauko kukar da za ka zuba mata ruwa ka ganta buris-buris ba yauƙin, matacciya ce. To jama'a, mu yi haƙuri, mu san gangar jiki na haƙiƙa, mu kuma gano matsalolin da suke addabar gangar jiki ta haƙiƙa, mu kuma yi ƙoƙari mu samar wa da 'yan uwa magani na haƙiƙa. Sai an san cuta, an san abin da ke kawo ciwo, sannan a duba me ake kira magani. Don komai Allah biyu ya yi shi ko? Ga cuta, ga magani. Yayin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya samar da mutum, to shi mutum a kan kansa yayin da ya zama mutum, ya kamata ya gano ilimi biyu wajibi ne a tare da shi: ilimin addini da ilimin gangar jiki. Dukkaninmu ba wanda bai son ya samu ingancin lafiyar fata. Abin da muka sani, Haka ne, mu samu makwanci mai kyau, in mun tashi mu ɗora sabulu, ruwa wanda muke so mai ɗumi ko tsaka-tsaki ko mai sanyi, in mun zo mu shafa mai da makamantansu. Wannan shine iya dabarunmu. To duk abin da za ka yi, ba za ka yi abin da Allah zai maka ba. Ɗan uwa, da za ka ɗauki wannan nau'in na wanka da komai, ka yi wanka saɓi 10, ka saba, ka kuma sabawa, ka kuma sabawa, in ka yi minti 10, don Allah ɗan uwa, sa hannunka ka murza hannunka, wallahi sai ka ga annakiya ko jikinka ko waye. Minti 10, iskar da ba gani ta rufe jikinka, sannan halittar da za su fito su yi aikin da Allah ya ce su yi a fatarka duk kafin saƙon su. Akwai melanin, ana kiransu katamin, ana kiransu siggu, waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labarinsu a cikin dai wannan littafin. Me yake cewa? Sibgatallah wa man ahsanu min Allahi sibga. Ai rinin ba iya zuciya ba ne, ai rinin ba ƙwaƙwalwa ba ne, ga wani rini wanda Allah ke wa fatarka a koda yaushe. Sibgu halittun Allah ne da suke bawa fatarka kariya. Melanin idan aka hana ta kariya, sai ta samar da melanin infection ko disorder. An san melanin disorder shine nan fatar yadda take can kuma ja, kuma ya dinga girma, wani a fuska, wani a ƙirji, wani a ƙafa, wani a hannu, wani a waye. Wanda aka jarrabe shi gaba ɗaya kuma ya zama albino, ya zama zabiya. Da alfijir ya keto, kafin alfijir, alfijir na ketowa, kafin rana ta faɗi, halittun Allahn da yake aiko wa jikin fatarka su ba wa jikin fatarka ingancin lafiya sun haura biliyan 50. Da aka ce haiwanul jildi, ai na faɗa halittun Allah na jikin fata, kuma su halittun da sun zuba sinadarinsu suke mutuwa, da abin da suka zuba, da abin da suka zuba da su suke mutuwa gaba ɗaya. Da Allah zai dakatar da waɗannan sinadaran a kwana ɗaya, wallahi fatar ka tsatsagewa za ta kama yi. Duk yadda za ka alkinta ta, wallahi farfashewa za ta kama yi. A ko da ake jarraba a hana ta cire matattun sinadarai, jikinka ya kama ƙaiƙayi da ƙuraje. White blood cell wanda yake tsakanin fatar ciki da waje, shi zai taɓu, ka kasa sukuni wajen ƙaiƙayi, jin ƙaiƙayi, ka yi ka yi kuma ka tsaye da shi ya ki tsayawa. Hatta da ita kanta fatar in ta kama bushewa, duk yadda za ka yi ka kasa. ‘Yan uwa, abu ne guda ɗaya ko biyu, duk mai buƙatar inganta fatarsa, ƙwayoyin cututtuka su ba ta kariya, gashi nan yanzu mun ma ƙyale ta. Tsamiya da gidajen iyayenmu duk gida sai ka same ta. Wallahi in ka je wajen kakanninmu da iyayenmu, ba za ka taɓa ratsa su da tsohuwar tsamiya ba. Tsohuwar tsamiya, tamarin. Ɗan uwa, dukkan abin da ya shafi skin disease, matsalar fata, ita matsalar fata Akwai wacce za ka iya shan, za ka iya magance ta ta ɓangaren shafawa, wankewa, gogawa. Akwai wanda aikin banza ne. To a nan abu biyu za ka ɗauka. ‘Yan uwana masu magani, ganyen magarya da tsamiya, ganyen magarya da tsamiya, in dai ƙaiƙayi ne ka rasa yadda zai tafi, jiko za ka yi. Amma shi ganyen kar ka zuba fato-fato, sai ka daka shi, sabulu ne. In ka ɗauki ganyen magarya, shi ta kowace siga ka ci shi ko ka sha shi, ba zai cutar da kai ba ma, bai fiye cutar da kai, saboda stem ɗin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sanya masa albarka. Ta ganyen magarya ya nemi albarka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Fa'idar tsallaka shi ya sa ya zama abin fa'idantarwa ga al'umma, kuma sunanta ya fito a cikin littafin Allah. Tsamiya, kaucewa Annabi sallallahu alaihi wasallama zai yi, magariyar ta tsage biyu, ya shige ta tsakiyarta. Kaya ce ko ba kaya ba ce? Iya ganyen kaɗai kai tasirinta ne ma ya sa masu magani 'yan ruƙiya suke cewa tana maganin aljanu. Wallahi fidda guba take a cikin jini da ƙwaƙwalwa. Da yawa 'yan uwa, wani lokacin nakan duba masu 'yan uwanmu masu magani, ba na cewa wanda ba su karanta ba, sai in te musu dariya, ko kuma in ce tsohuwar idea. In aka ce wallahi an masa sammu, da Allah yanzu a ce wani ai an masa sammu, me ake nufi? Eh, an masa sammu, an masa sihiri ko? Kaga abin da muka ɗauka, sammu sihiri shine kawai abin da muka ɗauka. Ai an sammace shi. Sammu shine toxics. Toxics, an shayar da shi guba. Sihiri daban, sammu daban. Wanda aka shayar da shi sammu, wani abu aka sa a cikin abinci aka ɓoye aka lulluɓe, yana sha, hanjinsa ya tsintsinke, ko zuciyarsa ta fashi, ko ƙwaƙwalwarsa ta narke. An sammace shi. Amma an ka duba abin a ƙasar Hausa, wallahi sammu aka yi masa, sai a ce tsafi ko sihiri ko. To in ka ce da magarya tana maganin sammu, ka yi daidai. Dama anti-toxic ce. Saboda me? A da in an so a rikita mutum, a haukata mutum, kawai wani ganye ake ɗauka, an fahimta, ko wata saiwa. Misali, a zo a ce ganyen babba juji ko 'ya'yan babba juji, zakami ko, da an yi dabara an nika ganyen an zuba shi a wani abu, sai mutum ya haukace, sai a ce an masa sammu. Kuma an ka zo sammun aka yi masa, a'a, ba a kashe shi ba, amma an haukata shi. To shi sa wani lokacin ko a social media in ana yin magana, in na duba sai in ta dariya. Ni dariya nake yi, ba zan ce komai ba, amma wallahi dariya nake. Ya kamata mu gano guba da sihiri. Sihiri, in za a yi sihiri na tsafi, zai iya haifar da guba a ciki, saboda zai iya taɓa jininka, zai iya taɓa zuciyarka, zai iya taɓa ɓargonka, zai iya taɓa ƙwaƙwalwarka. Da ya taɓa, sai ka rikice, i zama kasusuce. To abin da masu magani za su yi, meye maganin wannan abin wanda zai wanke? Yanzu misalin mutum ne zai zo ya ta karatu, ya ta karatu, a ce ai aljanin bai yi magana ba, So ake yi da duka da cizo da waye sai ya magana, kuma wallahi ba zai ba. Saboda me? Dafi kawai ya zuba.